Manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, bisa hasken fahimtar sahabban manzon Allah da almajiransu da manya-manyan malamai na shari'a. Duka wuraren karatukanmu abinda muke karantarwa kenan. To yanzu ma abinda za mu yi kenan. Mun ga mun ji abinda yake tasowa na ɗaukan bayani da Malam Lawan yayi na wasu hadisai da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan falala da daraja. Ya yi bayani cewa waɗannan hadisai da waɗannan abubuwa da ake dangana ba su inganta ba. Ya kuma nuna cewa babu girmama a cikin waɗannan abubuwa ɗin, domin abubuwa ne da yake ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, wasu ma waɗanda ba su kai manzan Allah ba ana iya samun wannan abu a tare da shi. Da kuma falala da daraja wani abu ne keɓantacce Allah yake keɓe bayinsa da shi, wanda in kaji kai da kaji ka san falala ne da daraja. To amma wasu masu son zuciya da masu ƙiyayya da masu faɗa da sunna da kuma jahilai, sai aka juya abin ake nema a ce yayi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wata manufa ta su da suke su cimma. To abu na farko da ya wajaba kowa ya sani, in na ce kowa ina nufin kowa, sawa'un mutanen gari, sawa'un hukuma, sawa'un jami'an tsaro, kowa ma ya sani. Abu na farko, mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama addini ne a gurinmu, kuma a wajenmu da iya fahimtarmu da kuma abin da muke bautawa Allah da shi, babu imani ga wanda baya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imani kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tushe, shine asali. Inda zaka girmama manzon Allah amma baka yi imani da shi ba, to wannan girmama da kai ba za ta amfane ka ba. In kuma ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne kuma sai ka girmama shi. Da haka duk wanda suke jifan mu ko suke yadawa cewa muna ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko muna ƙin falala ta Annabi ko mu'jiza ta annabawa, waɗannan maƙaryata ne ko masu son zuciya. Duk wata falala, duk wata mu'jiza, duk wani girmamawa da ya tabbata a Alƙur'ani ko ya tabbata a hadisi ingantacce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ma ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mun yi imani kuma mun yarda da wannan, kuma mun amince da wannan, kuma ba ma ja da wannan. Kuma ƙaryata wannan ma tunda Allah ne da manzansa suka faɗa kafirci ne. To amma kuma duk abin da bai tabbata ba, to ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu kudirce shi ba, ko da kai kana ganin cewa shine kololuwa a girmamawa, saboda ba za mu yi addini da tarkace ba. Abinda babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya mutu yana ta jaddadawa shine abinda duka malamai suke kai, a tasfiya wa tarbiya, ta ce addini daga abinda aka gurɓata shi da kuma tarbiyyar mutane akan ingantaccen addinin. To wannan akan shi muke. Shi yasa ba a fara fitowa an yada wa duniya cewa kaza inganta, kaza bai inganta ba, sai da sunna ta zo. Inda akwai ilimin hadisi amma bai cika cikin mutane ba, ba a cika ambatan shi ba, sai da malaman sunna suka zo, a nan ne ma mutane suka gane akwai hadisi za'ifi, akwai maudu'i, akwai sahihi. Amma da haka kurin ake ɗiban mutane, duk abin da aka karanta haka za a zo a faɗa, ya inganta ko bai inganta ba, ita ɗora mutane kan kurafa. Ai mun ji lokacin da wani ya zo yake bayani da itiqadin da ake da shi ma wanda ya hau dutsen da ranar takuta daidai yake da wanda ya hau dutsen Arafa. Itiqadin da ake da shi kenan. Wanda ya je ya ga kaza ya yi kaza, wanda ya sha ruwan rijiyar unguwa kaza kamar ya sha ruwan rijiyar Annabi ne. Da haka ake ɗora mutane. Sunna ce ta zo ta tace, ta kwalkwale, ta seta, ta ɗora mutane akan daidai. To har yanzu akan wannan muke. Da haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzo Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazanar wasu mutane ko tara wasu mutane su hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini ne. Falala kuma ta manzan Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai, ba sai mun je ko ina ba, mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, Muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Muslim na Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama, shekara nawa yayi yana karanta littattafan sunna? To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul Mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin, muka imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke. Duk wannan mun yi imani da shi. Amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya annabi, ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan, ba mu hana shi bai faɗa ba, mu hana shi. In Tanbihul Ghafilin za ka ƙare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba. Amma ba in ka karantar da ɓanna, za mu ce ɓanna ce, za mu ci gaba da faɗinta. To don haka saƙon da muke bayarwa, wannan abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa ba su inganta ba, mu ma muna kai. Wanda kuma yake musu, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma har gobe duk wanda ya zo ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ku bar gani wani ya zo ya yi ɓaramɓarama, ya ɗauki rushe sunna, ya ɗora mutane kan zagin sahabbai. A yau a garin nan akwai masu zagin Anas ɗan Malik, akwai masu zagin Abdullahi ɗan Umar, akwai masu zagin Abu Huraira. Suna nan a kunshe, yaran Abdul Jabbar nan da aikin su kenan. To ya ɗauko rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko taɓa mutuncin Annabi ta hanyar faɗar hadisai wanda ba su inganta ko wanda babu su ma, ya ba da namba ya ce yana Bukhari, yana Muslim, manzon Allah ya yi kaza, munanan abubuwa. Muka titsiye shi, aka ce wannan hadisin da ka ce Muslim namba ta kaza, fito da shi. Duk duniya ta gani, ya kasa fito da shi. Ya komo gida ya zauna, ya kasa fito da shi. Kuma aka je kotu, ya kasa fito da shi. To wallahi duk wanda zai zo da wannan aƙida sai mun yake shi kowaye. Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi fatanci, ko ku ce an zagi kaza, in dai wannan ƙaryar za ku ci gaba, ba za ta tsorata mu ba. Idan ma da za ku iya, da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya, 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan, da ɗalibanmu da malaman, dukkanmu nan Malam Lawan ne. Dukkanmu nan Malam Lawan ne. Dukkanmu nan Malam Lawan ne. Kuma irin abin da yake kai na aƙida ingantacciya muna kai, ba wai ba wani ja da baya a kai. Ko a fahimci wannan. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci, hukuma ta sani cewa ita ta kowa ce, kuma adalci ne akan ta tewa kowa adalci, wajibi ne akan ta tewa kowa adalci. So in an kai ƙarar wani abin da ya shafi ilimi, to a kira malamai. Su kuma malamai sani ba wai ɗariƙa ba, ko Shehu Tijjani ya dawo yau, ko shi ya dawo ya zauna, to ba zai mana durudu a ilimi ba. Domin in mu ya mana, akwai malaman mu, akwai malaman malaman mu. So tunda abu na ilimi ne, a zo a baje ilimi. Ya ce kaza, to an miƙa wa malamai, to malamai idan mu yana kanku. Idan kun ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ina hujja? Shi kuma abin da ya faɗa ina hujja? To sai a baje hujja. Amma magana a zo a tunzura mutane a ce wai an yi zagi ko an yi mai, wannan ba zai sa mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kasancewa ba ni kaɗai ba ne, ba zan tsawaita ba. Amma abin da nake so mutane su fahimta, za mu ba da misalai a wannan zaman namu na waɗanda suke cin mutuncin Annabi. Kuma inda gaske ne waɗannan masu zanga-zanga da ihu, to mu ga sun fito a kansu. Gashi na yana ta yawo a Facebook muna gani na irin maganganun da wasu ke faɗa su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ga masu zagin Allah nan, ga masu cewa kowa ma Allah ne, kowa ma ga sanan, kuma mun san daga inda suka fito, kuma muna karanta littafan da suka ɗebo. In kishin addini kuke da gaske, ku zo ku yi maganin waɗannan abubuwa ɗin, domin ai ba abu mafi muni a addini irin shirka. Yanzu ga shi nan makabartar Ɗan Dodo, in ka je akwai kabari yana nan, kullum zuwa ake ana waƙe, ana neman istigasa da shi.
Ana neman taimakon shi, ana shafa shi don neman albarka. Shirka bi ainiha ake yi a gurin. In gaske ne kuna ƙauna annabi, ku zo ku yaki wannan mana. Manzo Allah ba ya zo ya yaki shirka ba? Manzo Allah ba ya kafa tauhidi ba? Ku yaki waɗannan mana. Ku ba yanzu nan fa ake ta rigima. Wasu na cewa muna ce salatin da manzo Allah ya koyar yafi. Wasu na nan sun ce atabau wanda shehunnan suka zo yafi. Wai mai wannan ne zai ce wai wani baya girmama annabi? Kullum a huɗu mu sai mun ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Kullum wannan muke maimaita kamar da manzo Allah yake maimaitawa. To me wannan shi ka ce ba san manzo Allah? Matanmu da ƴaƴanmu da almajiranmu da kowa ya haddace wannan jimla din, kuma manzo Allah ne yake maimaita ta huɗu ba. To amma yau guraren da gashi nan littafan da suke cike da shirka kuna faɗa dan me za a karantar da su, dan me shi kansa mallam wannan ai duk wannan toro wanda ake saboda ya buɗe jawahir ne ya ce sai ya gaya wa mutane abin da ke cikin shi. To yanzu ya za a yi a ga an kawaitar da shi? To wallahi in yau a ce Allah ya karɓe shi, gobe ma wani zai buɗe jawahir din. Da haka dai ko ku yadda ɓanna ɓanna ce, ko kuma mu ci gaba da karantar da mutane. Ku kuma ku ɗauko duk littafin da kuke tunani, ba kuna zagin Ibn Taymiyyah ba, ba kuna zagin Ibn Abdul Wahhab ba, ku ɗauko littattafan su ku karantar. Ba ma tsoro, ba ma ja, ko muna ma karantarwa. A nan an karantar da littattafan Ibn Taymiyyah wa san adadi, kuma har gobe ana karantar da littattafan su. To dan haka ku ma ku ɗauko, mu ma mu ɗauko naku ɗin, in ya so sai a zuba a gani. Da haka kadiya ce ta ilimi, a ɗauke ta a ilimi. Ba za mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da batanci gare shi kafirci ne, kuma duk wanda yayi wannan zindiki ne, kafiri ne. Ba ma goyon bayan wannan. Amma kuma ba yadda za a yi kuma wanda bai ba kuma ka ɗaka masa saboda kurin sharri kana so ka ga wai an kawan maka da shi. To ka sani mu ɗin nan shi ne, kuma duk aqidan mu kenan. Da haka duk abin da ya inganta daga ya zo Alqur'ani, ya inganta a sunna, za mu faɗa. Wanda bai inganta ba kuma bai tabbata ba kuma za mu faɗa bai tabbata ba. Wanda yake da ja shi ma ya buɗe ya karanta ya ce wannan ne. Yanzu kwanan nan muka aka gama yawo a garin nan da sunan maulidi, kowa shaida ne ya ga irin fitsarar da aka yi. An fito da sunan daba, an fito da sunan daudu, an fito da raye-raye da fajirci, duk da sunan ƙauna annabi. Ina masu kishin annabi? Ahlus sunna ne kaɗai suke inkarin wannan abu, su ce ba daidai ba ne. Idan kuna son annabi da gaske, ba ya kamata ko ya wajaba a ji muryoyinku kan yaƙi da wannan ba? Duk wanda yake zaune a nan, ban ɗebe maka kowa ba, kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen na maulidi. Yo wannan ma yana buƙatar sai an kama nasi akan bid'a ne? Kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen. Iyayenmu da suka bar duniya, duk wanda ka taso shekara 40 ba 50 ba bai san ana maulidi yadda ake yin shi yanzu ba. Kowa ya san wanda ma ake yin, wanda malaman ma suka yaƙa, ko Shehu Dan Bodo ya ce bid'a ne, ba irin wannan da ake ba. Inda irin su Shehu Dan Bodo da makamantan za su dawo su ga wannan da ake yi, wallahi sai sun bi kowa ya ƙarshe. Kuma a ce da sunan annabi ake, to wai kuma su ake kai Ahlus sunna kai shiru dan kada a yi maka ƙarya, to dan kada a yi maka sharri. To wannan ba zai rufe bakin Ahlus sunna ba. Ilimi shine abin da zai kawo zaman lafiya, kuma shine abin da zai sa amsa. In kana da ilimi akan abin da aka faɗa, ka kawo. Amma muna daɗa jaddadawa, ba ma goyon bayan tashin hankali, ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci. Kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya ga al'umma. Ina ganin kamar yadda na faɗa, ba zan tsawaita ba, akwai sauran yan uwa da ya wajaba kowa a ga muryar shi, domin dukkan mu nan malam lawan ne. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
الشيخ الدكتور محمد رابع Rijiyar Lemo, جزاكم الله خيرا da waɗannan gwalagwala.